Ana ta cece-kuce bayan da bayyanar bidiyon tsiraicin Habiba Ɗorayi. Matawalle ya sa an ƙwamushe sirikinsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa fa masana'antar TikTok ta ɗori ruwa, inda a halin yanzu fa kowa yana ta mamakin bayan fitan bidiyon tsiraicin Habiba Ɗorayi. Inda a halin yanzu fa 'yan masana'antar TikTok sun fara fitowa inda suke ta tofa albarkacin bakin su. Inda muka hango manya-manyan celebrities irin su Real Good Girl fa, inda suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakin su. Inda a halin yanzu fa kowa ya fara fitowa ƙwai da ƙwarƙwata, inda ake ta tofa albarkacin baki bisa wannan aika-aika da aka yi wa Habiba Ɗorayi na fitar bidiyon tsiraicinta. Sannan za ku ga fa rikicin Matawalle da kuma sirikinsa da sauran rina a kaba, bayan da ya sa fa a halin yanzu aka ƙwamushe masa siriki, ko kuma dai inda ya sa aka ƙwamushe shi sirikin bayan da ya yi wa matarsa, ko kuma dai in ce 'yarsa, aika-aika, inda ya kawo budurwa cikin ɗaki kuma suka yi abubuwan da suka ga dama. To a halin yanzu fa wannan abu sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk yake bin social media daga kwanaki 2 can baya zuwa jiya, shi kaɗai ya san barna da ƙazantar da ya karo da ita cikin social media na tsantsar renin da aka wa Allah a arewacin Najeriya. A ko'ina ana saɓan Allah da yaɗa barna, amma yanda wannan bakon al'amari ya shigo yankin arewacin Najeriya, cikin Hausawa, cikin al'ummar Musulmi, na yaɗe-yaɗen bidiyon tsaraicin maza da mata, ba ƙaramar musiba ba ce muka tsinci kawunan mu a cikinta. Jama'ar Musulmi da dama, in banda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nema mana a wajen Allah, kuma Allah ya amsa masa tare da alkawari cewa ba zai halakar da wannan al'umma ba kamar yadda aka halakar da al'ummar Annabi Lut da sauran annabawa, da izuwa yanzu mun yi abin da muka cancanci Allah ya halakar da mu. Babu shakka zina haramun ne, duk wani musulmi mai hankali, mai ilimi, mai nagarta ya san wannan. Kuma da yawa daga cikin masu aikata zinan nan akwai waɗanda a cikin zukatansu suna yi, amma sun san cewa shaiɗan ne ya fi ƙarfinsu, kuma suna roƙon Allah har a cikin sallolinsu Allah ya yaye musu zinan nan su daina yi. Ƙalilan ne waɗanda suke aikata ta ba su ɗauke ta a bakin komai ba, ba su ɗauke ta a matsayin laifi ba. Amma mafi muni a cikinta shine namiji da mace su keɓance su yi saɓan Allah, su aikata zina. Wannan bai ishe su ba, sai sun ɗauki kyamara sun wa junansu bidiyo. Ko shi namijin ya yaudari macen da ya kawo ya ɗauki tsaraicinta, ko kuma ita macen ta fake shi ta ɗauki tsaraicinsa, ko abin da ya kama da haka. Daga ƙarshe a zo a yada a cikin social media. Wannan bidiyo da ake ana yada shi cikin al'ummar Musulmi, waɗanda yake nuna tsantsan reni da rashin kunya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi wannan zinar da kuka je kuka kulle kanku a ɗaki kuka aikata muni. Jama'ar Musulmi, kada mu biye wa zamani ya kai mu ya baro mu. Dukkan mu mutuwa za mu yi, kuma duk abin da ka aikata a duniya, wallahi azima Allah bai mantawa. Ba za ka yadda a gidanku a zauna a falo a kunna TV a nuna barnar da ka yi shekara 10 baya zuwa yanzu a gaban iyayenka da 'yan uwanka ba. Amma ranar gobe alkiyama baka isa ka hana Allah ya ɗauko babban majigi ya nuna wa duniya irin barna da saban da ka yi masa ba, da ka ɓuya a wani waje kake tunanin Allah ba zai ganka ba. Jama'ar Musulmi, meye in ka gani a cikin tsaraicin wani ko wata zai burge ka? Meye manufarmu? Ina muka dosa da rayuwarmu? Ya aka yi muka manta da mutuntaka, muka yi fatali da al'adarmu, muka sa kafa muka ture addininmu, muka yi watsi da addininmu? Duk wata tarbiyya da addinin Musulunci ya koyar da mu, duk wata tarbiyya da Alkur'ani ya koyar da mu, mun yi watsi da ita. Yanzu mun bi khutuwatin shaidan. Hanyar da shaidan ya mana huɗuba ita muke bi, ba ga maza ba, ba ga mata ba. Yau an waye gari duk namijin da zai yi aure, a ransa yana jin tsoron Allah ya sa wannan macen da zai aura wani ko wasu ba su yi lalata da ita ba. A yau mace tana jin tsoron Allah ya sa wannan mijin da na aura ba mazinaci ba ne, saboda zina ta zama ruwan dare. Wai yanzu muna zamanin da in an nuna wani an ce baya zina, har wasu karyatawa suke, ana mamaki, wani ɗin kai ba ku sani ba ne dai. Saboda yanda abin ya zama ruwan dare, barna ta yawaita da yawa daga cikin al'umma, majority sun ginu a kanta. Don haka in an ce ga waɗansu nan ba su cikinsu, gani ake abu ne na mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Ubangiji, muna roƙonka ka kiyaye mu da taɓewar rayuwa da aikata aikin da na sani. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa ƙarshen mu yayi kyau ya fi farkon mu kyau. Amma ina kira ga maza ga mata, wannan mummunar ɗabi'a da muka ɗauko za ta rusa mu, ta rusa mana addini, ta rusa mana al'ada, ƙarshe ka mutu ka je ka Allah ya ƙona ka a wuta. Kar ka yadda a ce bidiyon tsaraicin wani ko wata ya fita ta hannunka a social media. Duk wanda ya ga tsaraicin wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah, ya zama kai ne sanadi. In ka yadda kai aikin nan, to kai da nutsuwa da kwanciyar hankali har abada, sai Allah ya ɗauke maka ita a cikin rayuwarka. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya shirye mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina son irin wannan bala'in. Dan Allah ke kar ki haƙura ki bar mijin ke, kuma kar ki haƙura ki bar saurayin ki, ku ta bala'i daga nan har a wura ƙaho, kowa ya mutu ya huta don kutumar ubanku. Ai ni a yanzu a duniya ba a yi macen da don ubanta dan ina soyayya da mijinta za ta tada bala'i rabu da wannan mijin ba. Amma ke ma dai ƙawata akwai ƙarfin hali, ki je gidan mace, ki shiga ɗakinta, ki wuce ɗakinta, har ki shiga bayinta, ki hoto a bayinta da ke da mijinta. Gaskiya na sara miki ya ƙuna bakin wake sai da ke. Ni na ma samu ƙawa yanzu. Dama ban cika yin ƙawaye ba. Ni dama ina son ƙawaye tijararru waɗanda inda kira ruwa ma za su iya tare min. To ga ɗaya na samu. Kar ki yadda walla kar ki bar shi, ke ma ƴar gidan mata walla kar ki bar mijinki. Ai ni ba na so in ga an zauna lafiya. Ai ni so nake in ga ai ta bala'i, musamman a TikTok. Ku ta kawo mana sababbin update, muna posting, muna trending. Dan Allah kar ki bar mijinki yar gidan Matawalle, ke ma kar ki bar saurayinki. Yanzu yar gidan Matawallen nan kila mijinta da zuwa ya same ta ya ce dan Allah ina so zan auro wancan haɗa ku biyu, za ta ce bata yadda ba. Ai ni ina son kalar game ɗin nan. Budurwa ta dinga bin mijin ƙawarta ba, ai ina son kalar game ɗin nan. Wallahi ina so. Kar wadda ta haƙura da shi a ciki, kowa ta cakumo mai wuya. Ke kar ki bar mijin, ke kuma kar ki bar saurayinki. Dan Allah kar ku bar wannan rigima. Dan Allah kar ku bar ta. Mata ne sun lalace don ubansu ba sa son kishiya. Ai dole abu mazajen ku. Tun da dai kun ce ba za a yi muku kishiya ba, dole mazan ku su dinga bin mata a waje don ubanku. Kar ki bar saurayinki, ke kuma kar ki bar mijinki. Faɗa ne na 'ya'yan masu kuɗi. Dan Allah ku ban su duk wanda ya raba faɗan nan ya raba auren uwarsa. Wannan faɗa ba wallahi ban so ya zo ƙarshe. A'a, ai irin faɗan da nake so kenan. Wallahi ina son kalar faɗan nan. Ai ina son a ci gaba da faɗan nan. Zan buga muku ganga. Wallahi ku ci gaba da faɗan nan daga nan har mu tsufa mu da ku don ubanku. Kar ku bar faɗan nan. Ke yar gidan Matawalle ya san kake ba mijinki, ke ma kuma kake ba saurayinki. An taɓa yin kalar rigima nan da ni fa, amma ni wallahi ban je gidan shi ba. Saboda ni ba iska ba ce. Iyaka dai an ga chat ɗina da shi, na tura mai hotuna masu kyau, shi ma tura min hotuna muna soyayya. Kuma hoto ne normal hoto ma na yi posting ɗin shi a TikTok. Aka ce Maryam za ta ƙwace ma wancan miji. Aka dinga bala'i. Mu ne har state CID. Ke ma kakki bar mijinki, ke ma kuma kakki bar saurayinki. Kuma saurayin har yanzu ina tare da shi. Kawai dai ya ce kar in nuna muna tare ne. Yes. Dan Allah kar wanda ya ban wani. Ku ci aini ina son kalar faɗan nan ni. Ni da nake a gidan talaka ma na jure na jajirce daga nan har CID, kuma har yanzu dai ana retan bare ku 'ya'yan masu kuɗi. Wallahi ku ba wannan rigima. Ai in kuka ba faɗan nan ma ni ban ji daɗi ba. A ci gaba dai daga nan har a hura ƙaho kowa ya mutu. Kun hana a yi muku kishiya, dole matan ku su bi maza don ubanku.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu. Kun ga dai yadda ƙwai da ƙwarƙwatan 'yan masana'antar TikTok suka fara fitowa, inda suke tofa albarkacin bakin su bisa wannan aika-aika da aka yi wa Habiba Ɗorayi. Inda a halin yanzu fa kowa hankalin shi ya koma kan ita Habiba Ɗorayi, inda kowa yake ganin tamkar cewar fa wannan da sananta aka yi. Wasu kuma suna ganin tamkar cewar fa ba da sananta ba ne. To a halin yanzu fa sai dai mu ce wannan abu Allah ya kyauta. Sannan kuma kun ga yanda wannan ita baiwar Allah ta fito take jajantawa 'yar gidan ɗiyar Matawalle, wato Farida Matawalle kenan, da akan wannan abu da aka yi mata, inda saurayinta ko kuma dai in ce mijinta ya kawo budurwa cikin ɗakinta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.